A Najeriya ana hasashen cewa talauci tsakanin tsofaffi ka iya ta'azzara cikin shekaru masu zuwa, har idan ba a ɗau matakan rage yawan kuɗin inshorar lafiya ba. Bayanai daga hukumar da ke kula da al'amuran tsofaffin ma'aikatan gwamnati sun nuna cewa wani ɗan rukuni ne daga cikin ma'aikata suke cin gajiyar tsarin da aka samar ƙarƙashin shirin fansho a ƙasar. Daga babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, Emeka Gibson na ɗauke da ƙarin bayani cikin wannan rahoto.
Elias Ohaneje mai shekaru 53 shine manajan kula da kayan aiki a wani kamfanin kayan lantarki a Abuja, babban birnin tarayyar Najeriya. Duk da kwashe sama da shekaru 10 yana aiki, Ohaneji bai zuba jari a wani tsarin fansho ba. Ya ce ba shi da cikakken ilimi akan buƙata ko muhimmancin wanda ya ɗauke shi aiki ya saka shi a cikin wani tsarin fansho.
It's just work and go.
Kawai ina aiki ne in tafi. Ina aiki a biya ni kuma na yi tafiyata. Babu komai na fansho. Ba mu tattauna komai da kamfanin akan batun fansho ba. Ohaneji dai ba shi kaɗai ba ne. Bayan sun yi ritaya, ana tilasta wa tsofaffi su dogara da wasu don abinci da magunguna da sauran bukatu. Samuel Jinaidu ƙwararre ne a fannin ilimin halayyar ɗan adam a Abuja. Ya ce talauci na ƙara taɓarɓara tunanin kaɗaici, damuwa da rauni da ke tattare da tsufa.
It leaves them unfulfilled, it leaves them in despair.
Wannan lamari yana sa su ji ba su cimma burinsu ba, yana barin su cikin yanke ƙauna. Don haka wannan shine matsalar tunanin. Matsayin damuwarsu na da girma, saboda talauci shine abin da ke haifar da damuwa. An yi tsare-tsaren fansho ne don magance talauci da ke da nasaba da tsufa. A cewar hukumar fansho ta Najeriya, kusan kashi 15 zuwa 17 na ma'aikatan ƙasar ne kaɗai suke da fansho ya zuwa shekarar 2022. Obinna ya Oruwakpa, masanin tattalin arziki kuma mai sharhi akan al'amuran jama'a, ya ɗora laifin ne akan rashin wayar da kan jama'a da ƙarancin kuɗin fansho da kuma zamba a wasu lokuta.
There is delay in the payment of
Akwai jinkiri wajen biyan kuɗin fansho, musamman a mataki na ƙasa. Wasu hukumomin gwamnati ko wasu masu ɗaukar ma'aikatan kwadago suna damƙe kuɗaɗen fansho na ma'aikatansu da gangan, wasu kuma suna cirewa amma ba su biya. Domin a taimaka wajen magance matsalar, masana a Najeriya sun buƙaci gwamnati ta saka hannu jari wurin wayar da kan ma'aikata game da batun kuɗaɗen fansho tun farko, da kuma ƙarfafa gwiwar ma'aikata su rungumi tsarin ta hanyar sanya ido da kuma kawar da cikas wajen biyan kuɗaɗen fansho. Amma Ohaneji dai ya makara, bai ajiye komai ba da zai rayuwa da shi. Yana kuma aiki a matsayin bakaniken mota domin ya ƙara samun kuɗaɗen shiga, kana ya tara wasu 'yan kuɗaɗe domin kaucewa talauci.